Ba da kuɗin fansa ba, wani ƙoƙari kuka yi kuma domin ganin kun ceto su inda ba za ba da kuɗin fansa ba? Wani ƙoƙari aka yi? Sun tafi kenan? Kana nufin cewa sun tafi, babu wani ƙalubalen da zai zo a lahira a matsayinka na shugaba? Billahi lazi ƙarya kake yi. Dukkansu nan ko nawa ne su 43, sai Allah ya tambaye ka game da rayuwarsu. Ya aka yi rayuwarsu ya salwanta? Kai kwamishina na jiha, ya aka yi rayuwar mutane ya salwanta? Kai gwamna, kai vice deputy gwamna, ya aka yi? Sai kai bayani. Wallahi ba ya tafi a banza ba kenan, ba zai tafi a banza ba. Wallahi akwai bayani. Yau matubula sarayar tana nan zuwa. Abu ƙara lalacewa yake. To kun ji, wannan sako ne zuwa gare ku. In kana son mai yadda cewa babu tsaro, gobe a sace yaranka, a sace yaranka, sai mu tabbatar da babu tsaro. Ba za ku yadda a sace yayanku ba, amma kun yadda a sace yaran talakawa. Nan gobe ku zo ku sake musu campaign, shikenan kuma su sake zuwa su zuba muku ƙura'a. Za mu gani ai. Ku kuma dabbobi ne, ku biye musu, ku biye musu. Eh, ai ko akuya wallahi ka kashe mata yaro, wallahi ka shiga uku. Wannan shine sakonmu, kuma wani ma yana nan zuwa in Allah ya yarda. Allah ta'ala ka satar da mu.